Ok, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko sunana Umar Sani Liman. Umar S. Calypson suna ne wanda ya samo asali tun lokacin ina yaro. So a lokacin da nake yaro, akwai wani abokin kawunmu, idan ya zo nan gidanmu, shi lokacin Kirista ne, ko kuma in ce shi Kirista ne dai, ba musulmi ba ne. In ya zo gidanmu nan wajen kawunmu suna irin hira haka, zai ɗan zo ya ci abinci ya daɗe a gidanmu, kwana ne dai kawai baya yi a wannan lokacin. To idan ya aike ni ko in siyo mai abu haka ko kuma in kawo mai ruwa, sai ya ce, "Na gode, Calypson." Sakamakon haka babu wani da yare ne ya kasance bai iya cewa Khalifa, amma asalin sunan Khalifa ne. Saboda inkiya ne, na samu sunan Khalifa ta sanadiyan kakanmu, bai daɗe da rasuwa ba aka haife ni, sai aka sa min sunan shi. Ni ne jika na farko ɗa namiji. To shi ne aka sa min sunan shi Umar. To sai ake cewa Umar ɗin sai ya zama Khalifa. Ka san kuma ma'anan Khalifa kamar a ce magaji, kamar a ce magaji. To shi sunan shi Umar ne, sunan mahaifin mamanmu sunan shi Umar ne. To sai aka sa min sunan Umar. To ba a kira na da Umar ɗin, sai ake kira na da Halifa. Halifa 'yan Kano suke kira, Khalifa kuma 'yan Jos ne suke kira. To taƙaitaccen, okay, sorry, na taƙaitaccen tarihi, sai ya zamto cewa shi baya iya cewa "Na gode Khalifa", sai ce "Na gode Calypson." To tun bana son sunan ma har ya zo ya bi ni, kawuna sai ya dinga tsokana na da wannan sunan. To ka san kuma mu al'adar mu Bahaushe, idan ya zamto cewa baka son abu, an fi tsokanan ka da wannan abun. To sai abin ma ya zo ya bi ni. To lokacin da ya bi ni, sai ya zamto cewa a media a koma me nawa ina yawan sa Calypson, Calypson, Calypson. Shi yasa wannan Umar S Calypson da nake faɗa, ita ma'ana S ɗin Sani ne, sunan mahaifinmu kenan. Eh, mahaifina asalin shi ɗan jihar Yobe ne, a Jakuskus. Mahaifiyarmu kuma 'yar Jos ce, amma kuma rayuwar Legas. Saboda kakanmu a lokacin yana da kamfani a Wanzi, yana can Legas da iyalan shi. To lokacin mahaifinmu kuma a Kano yake kasuwanci. To a Kano zai tashi ya je Legas ya saro kaya ya dawo. To a nan suka haɗu da mahaifiyarmu har Allah ya ƙudurta aure a tsakaninsu. Amma mu ta fagen uwa za a iya kiranmu da 'yan Jos kenan. Ta fagen uba kuma to bare-bari. Amma ban iya ji, bana barbancin, ban iya ba. Sai ka ga wannan bullan gagara ne ya jawo min shi, wannan ɗan bullan da ke gefen fuska na. A lokacin muna yara ne muna wasa, shi yasa ba wai bullan bare-bari ba ne. So taƙaitaccen tarihi na, ni an haife ni a Kano, a wata unguwa da ake cewa Sallari, a nan aka haife ni. So bayan an haife ni a Kano, ina ɗan shekara kamar 8 zuwa 9, aka maida ni wajen kakana a nan, kakana a Jos. A Jos nan na yi primary, Nuruddin Islam College yanzu, amma Nuruddin Private School ne a lokacin. Na yi primary na, na yi secondary a Nasarawa Comprehensive Model School, Douala. So sai na tafi kuma Zaria, ABU Zaria, inda na karanci Adult Education and Community Development. Na yi diploma kuma na yi HND. So sai kuma Allah ya kawo kuma aiki, a yanzu haka ana aiki, aikin dai aikin gwamnati kawai. So shi wannan ilimi da nake da shi ko na same shi, ka san idan Allah ya albarkaci abu a tattare da kai, to dole za ka ga wannan albarka abin ya bayyana ko ta halin ƙaƙa. Kuma in Allah ya ƙudurta za ka yi abu, kuma dole sai ka yi wannan abun ko da ba ka so, ko da kuma ba ka da ra'ayi. Shi wannan ilimi lokacin ni Allah ya yi da bincike, tun lokacin ina yaro ma akwai da bincike, saboda na yi irin aikin kwamfuta, na iya kwamfuta daidai gwargwado, ba zan ce irin sosai ba, amma na iya kwamfuta. Ta sanadiyyar kwamfuta na harkan computer studio, na harkan printing press, harkan computer networking haka, har ma ya kasance ma ina irin harkar social media haka. So harkar social media da nake ba ina yi for irin followers ba, ka gane, ina yi ne kawai just for samun kuɗi. Na irin harkar su cryptocurrency da sauran irin harkoki wanda zamani ne ya kawo su, kuma kwamfuta ce, ta sanadiyyar kwamfuta ne na kawo su. To Allah yana da bincike, duk wani abu da ya zo min ko na sani zan iya bincika ko in dinga binciken shi. So ni na fara binciken karatun irin karatun hisabi ne da media. In Although dai na san ire-iren mutanen da dai a zahiri suna irin wannan abun, amma ba ni ma ina musu kallon yanda ake yi da, kamar yadda ni ma wasu suna min wannan kallon. Irin abu ne haramun, abu ne wanda bai kamata ba, kuma addinance ya haramta. Ka san kuma sai ka yi zurfin ilimi akan shi kakan iya sanin cewa halas ne ko haram. Yana da kyau ka duba halaccin abu da kuma halaccin abu kafin ka gudanar da shi ko kuma ka yi sa. So ni a lokacin sai na kasance wanda ina irin bincike a YouTube, sai na ga ilimin da yake da alaƙa da wannan ilimi. To dai haka sai na samo karatun tafin hannun. To da na samu karatun tafin hannun sai nake irin bibiyan karatun, nake irin bibiyan karatun. Sai na ma bar YouTube ɗin ma, sai na koma Google site, na yi bincike akan shi sosai, na yi bincike akan addini, na kuma je na samu malamai gadan-gadan, na zauna na musu tambayoyi akan irin wannan abun. Ka san kowa akwai irin malamin da ya yarda da shi, akwai irin malamin da ya aminta da shi. To ni ma na samu irin wannan malamin. In fact dai mu a gidanmu gidan malanta ne gaskiyar magana, saboda mahaifinmu ma ba zai yarda ka fara neman wani ilimi ba ko kuma neman kuɗi ba ma ko sana'a sai ka haddace Alkur'ani ma ka rubuta shi. To a gidanmu mu ne dai ka kan na kaina dai zuwa ƙasa mu ne ba mu samu mun zamto malamai ba, amma dai ana ɗan taɓawa. Ba mu zama dai aramomi ba, amma wanda suke daga yayi na haka wanda nake bi zuwa sama duk malamai ne sosai a fagen Alkur'ani. Su za a iya kiransu ma da likitoci, saboda duk wanda ya rubuta Alkur'ani da ka ai ya wuce a ce mishi ma malam, sai dai a ce mishi likitan Kur'ani ko. So mu gidanmu gaskiya gidan malanta ne, kuma ta sanadiyyar harkar malanta ne ma na san karatun tafin hannu, harkar almajiranci. In fact dai in na ce harkar almajiranci maybe mutane su fahimta na. Amma kuma mu 'yan boko ne, mu fagen da muke, saboda mu mun yi rayuwar Jos ne kuma mun yi rayuwa a gaban kakanmu ne. So mu kuma sai boko yayi zurfi a tattare da mu akan karatun allo ɗin. Na yi karatun allo, na yi na islamiyya kuma na yi na boko. So 3 in 1 kenan. So kuma sai da yake mu muna da yawa a gidanmu, mun kai 16. So ni ne ɗan takwas, ɗan tsakiya kenan, ni ne ɗan tsakiya. So da kaina ne dai abubuwa suka sauya sakamakon rashin mahaifinmu da muka yi. So sai zamto cewa mu ba mu samu irin wannan ƙarfin karatun na Kur'ani sosai ba. Na zauna da wana nake tambayan su ya fagen karatun, ya kawo min ayoyi haka sosai. Ya mun kafa mun hujjoji da su na cewa wannan kar ka yi wani shakkan komai, ka je ka koya. Kuma huɗuban mahaifinmu tun kafin Allah mai rasuwa shine idan kuka je guri kuka ga ana amfanarwa ko kuma ana koyar da wani abu sabo wanda ku babu a gurin ku, to ku koya. Wannan huɗuban ba ma mantawa, mahaifinmu kenan kullum a wannan huɗuban yake mana. In dai ka je ka ga ana koyar da wani abu sabo, to ka tsaya ka koya, zai amfane ka ko da baka san shi a gurin da kake da ba. So haka zalika huɗuba ta biyu da ba ma mantawa shine kada ku taɓa cutarwa kuma kada ku taɓa yadda a haɗa kai da ku a cutar da wani. Wannan huɗuban mun riƙe ta sosai a ƙwaƙwalwarmu tun muna yara yake mana. Haka zalika kuma ku riƙe gaskiya a duk inda kuke, kuma ko da za ku yi yawo ba kaya ku riƙe gaskiyar nan. Wannan mahaifinmu na mana kuma mahaifiyarmu ma ta ɗora akan haka ita ma kafin Allah ya mata rasuwa. In fact dai duka na rasa uwa na rasa uba. Allah ya ji ƙansu kuma Allah ya gafarta musu. Na rasa mahaifina ɗan shekara 13, mahaifiya kuma yana ɗan shekara 23. Ai an haife ni 1997. Ba zan faɗi month ba, ko zan faɗi kuma date ba, saboda ire-iren mu suna nan za su kalla, za su iya sanin waye ni. To gaskiya aure ban yi ba, amma dai ana kan hanya. Ban yi aure ba. Eh, bayan na yi bincika, ba a iya YouTube na bincika ba, na bincika a Google, sai ya zamto cewa na yi rijista a makarantar, na shiga makarantar gadan-gadan, irin karatun da ake irin live haka ba. Ka san zamani ya zo da in duk ƙasar da kake zaka iya koyon karatu, za ka iya shiga makaranta ka yi rijista. To shine. Amma asali ni ba wai sana'a na ba ne, kuma ni ba wai ma fagen na karanta a jami'a ba. No. Kawai sai da na gama karatu na gama komai ma tukun ina zaune a gida, amma ina harkar karantarwa ne lokacin ma. Yasa na fara koyon karatun tafin hannu. So bayan na fara sai ya zamto cewa na ƙware. Bayan na ƙware sai ya zamto cewa na iya. Bayan kuma na iya sai ya zamto cewa na riƙe. To kuma ya ne dai ya zamto cewa ba dai za a kira ni gwani ba ko ƙwararre ba. Amma dai gwargwado dai alhamdulillah. Gaskiya karatun tafin hannu zai yi wuya na yi hukunci ka ga ba haka ba a rayuwanka. Ni karan kaina ina mamaki. Su karan kansu wanda na ɗan koyi abun a wajen su, su ma suna mamaki. Ya how comes irin ɗan ƙanƙanin lokaci na iya fahimtar wani abu? To sanadiyan da ya sa nake kallon abun kamar baiwa ne da Allah ya mun tun da.
Ka san idan Allah ya ma baiwar lissafi, sai aka yi ka makarantar da ba a koyar da lissafi, to ba za ka taɓa gane kanka ba. Za ka zo ka ta wahala maybe ko kana shan fama, amma duk sanda aka mai da kai makarantar da ake karantar da lissafi, sai kuma a ga baiwarka ta lissafi ta bayyana a wannan gurin. To ni kuma irin haka na ɗauki wannan ilimi. Abun ne da tun da yana tattare da ni. Kuma tun da psychologically ina da irin fahimtar ɗan adam, ina da irin gane abu akan abin da ya ƙunshi ɗan adam. Tun da gaskiya Allah ya ni da wannan. Zan iya fahimtar wannan yana cikin wani condition kaza, wannan kuma yana cikin hali kaza. Tun da ina iya ganin haka. Amma ba wai a tafin hannu ba, kawai dai psychologically. Da na fara karantan tafin hannu, na zo na ƙware, sai na ƙara da karatun tawadan Allah da karatun fuska kafin na zo na fara karatun burji. Ko in ce karatun burji yana gaba tukun na fara karatun fuska. Shi karatun burji ai mai sauƙi ne. Ko yanzu kana da littafin ka iya karantawa da Turanci zaka iya fahimta, kuma in ka iya na Larabci shi ma zaka iya fahimta. So shi na karatun hannun ne sai an describing, ko da baka kusa sai an zana maka an ce kaza yake nufi. In kuma ɗan yi kaza, saboda shi hannu kamar calculation ne. Ilimi ne da yake da alaƙa kamar da science. Shi lissafi yana amfani da lissafi ne da kuma nazari. Shi yasa dole kafin ka yi hukunci sai ka nutsu ka kalli zanen da kyau. Ka kuma kalli yanayin hannun mutum, ka kuma kalli wane kala ne hannun mutum. Ba wai kawai da ka gani kawai da ka fara faɗi ba. Dalilin da yasa karatu na sha bamban kuma da karatun wasu shine ni ina amfani da zamani, kuma duk hukuncin da nake na karatun tafin hannu na yayi amfani da zamani ne. Kuma ni ma na karanci abun ne a wajen 'yan zamani. Shi yasa ya sha bamban da irin waɗanda ake yi a baya haka ko wasu suke yi haka. Shi yasa ya sha bamban. Eh, sanadiyyar da na fara sa media, da ba bidiyo na na fara sakawa ba. Na Bashir Zaria ne. Ya karatu akan alama M-line. Lokacin na hau TikTok ina ta kallo videos haka, na daɗe a TikTok shekara wajen ɗaya kenan ko da watanni 7 zan ce ko yanzu kenan. Sai ai tun December 2021 ne kamar ina ga. Sai na ɗora irin bidiyon a page ɗina. Ina ɗora shi a page ɗina sai na sauka a TikTok ɗin kawai na yi bacci. Da na yi bacci na tashi washe gari sai na ga views wajen mutum 12,000. Na ce kai, a iya ƙasa da awa 10 kawai mutum 12,000. Sai na fahimci wani abu cewa su mutane suna son sabon abu kuma suna son abin da za a ce ba su san shi ba. Yauwa, kamar sabon abin kenan ko ba su san shi ba, ba su san wanda yake yi ba, ko kuma abin ya zamto musu sabo su a gurinsu. Suna son haka. Na duba comment section ana ƙarya ne, wannan shirka ne, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. To sai ban daina ɗora ba, na cigaba da ɗora, sai shi Bashir Zaria sai ya kirawo ni sai yake cewa shi baya so in daina. Idan zan yi abu, in zan yi abu in yi nawa. Sai ce well shikenan. Sai dai na sa nashi, sai na ɗan fara yin nawa videos ɗin. To ni na iya abun dama, ko yin videos ne ba na yi. Kuma sanadiyan da ya sa na fara karanta mutane, sanadiyan wani abokina ne Flavour, very close friend ɗina. Lokacin yana gida ya kira ni a waya, yana cikin bacci kawai ya taso ni, wai in zo yana son ganina. Na ɗauka wani harkar samun kuɗi ne, na haƙura da baccin kawai na taho. Ina zuwa muka haɗu da shi a unguwarsu a nan Dutsen Abdulaziz a nan Jos. Dan a Jos ne na girma na yi rayuwa. Na fi sanin Jos akan Kano. Sai ya ce min ga dala yayin shi ne, ina so in karanta musu tafin hannu. Daga bacci fa na tashi, to imagine duk wanda zai tashi daga bacci ya iya karanta abin da ke rayuwanka a tafin hannunka. Kenan ya iya abin sosai ne. Sai na ɗan karanta musu kaza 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 ga abin da aka yi, bayan ɗan ba su shawarwari. So bayan mun gama haka suna ta mamaki, suna ta mamaki, kai ku ce wannan kai, suna ta mamaki. So ni kuma sai ban kalla ba a matsayin mamaki ba, sai nake jin tsoron kaina. Ya aka yi na iya musu bayani haka akan rayuwarsu? To wani tsohon malami akwai iya bayani. Sai ce kai, to in na je school haka yana karanta zan ce kai mun ka tafi hannunka in kalla, in kalla, in kalla, in kalla. Ya zamto ɗalibai na suna irin jin tsoro na irin kai Malam Calypson kai kai kai, ana irin tsoron nan. So sai na daina. Da na daina sai shi abokina sai ke ƙara min ƙarfin gwiwa cewa wannan ilimi ne wanda ba kowa yake da shi ba, kuma ba kowa Allah yake bawa ba, kuma Allah ya mun fahimta. Shi a gaban shi nake zama in buɗe TV na, na yi connecting, in zauna in kalla videos, in kalli, in shiga makaranta in kalla. Sai kai 12n dare, har ƙarfe 1, har ƙarfe 2 ban yi bacci ba ina ɗaukan studies. Saboda a wani lokaci zaka samu lokacin da su suke yin karatun su malaman nan, mu a lokacin mu na nan Najeriya lokacin dare ne.
To nakan hana kaina bacci akan karatun tafin hannu. Na hana kaina bacci, ban san adadin lokaci ba. Na zauna duk kana karɓan waya na, duk bidiyon abin da ka gani kenan karatun tafin hannu, da su assignment, da su waye, da su application, da su littattafai, da su document haka, PDF na tafin hannu duka da sauransu. So sai nake karantawa haka, nake karantawa, sai nake karantawa. To daga nan sai nake irin karanta abokai, kowa sai ya dinga mamaki, aka yi na sani, aka yi na sani, aka yi na iya. So ka san wasu ba su san da ilimin ba, wasu kuma sun sani amma irin tsawon sani suka yi mishi. To da nake sa a media kuma sai zamto cewa jama'a sun nuna sha'awansu akan abun kuma suna so. Sai kawai na ta sawa, sai na ta yi, sai na ta yi, sai na ta yi, sai na ta yi. To kuma na buɗe pages, ina ga akan karatun tafin hannu na buɗe TikTok account ya fi sau biyar. Sai ya kai ma 10,000 followers, wani zubin sai TikTok su kulle mishi, su banning mun. Sun sha banning mun account. Maybe ana reporting ne, a'a, maybe abun ne ba sa so ko wani abu. Kuma akwai wanda na ga su da yawa a TikTok ɗin, wanda su ma suna karatun tafin hannu, amma su ban ga irin haka ya faru da su ba. So wannan shi ne. Na fuskanci ƙalubale. Ƙalubale ba kaɗan ba, saboda na sha zagi, zagi ba ƙalubale ne, na sha zagi. Mashiriki ne, wannan shirka ne, wannan shiga hurumin Allah ne, ƙarya kake yi, ɗan maƙaryaciya. Na sha irin wannan zagin sosai. Daga baya kuma mutane suka fara fahimta, kuma sai suke, ai gaskiya ne fa kuma haka nake, gaskiya ne fa kuma haka nake. So sai suke irin biyo ni through chat haka ina karanta musu. Gaskiya daga lokacin na fara karatun tafin hannu zuwa yau, tab, turƙa shi. In na karanta mutane sun fi 2,000 ba zan Musa ba. Gaskiyar magana ba zan Musa ba. Saboda an yi lokacin da a wata ina karantawa mutane sun kai 100, 150. A wata kawai fa. Saboda wani zubin in ƙarshen wata sai na yi marking gabaki ɗaya chat ɗina na number da nake amfani. Gabaki ɗaya chat ɗina sai na yi marking. In na yi marking ɗin shi duka, sai in duba adadin, sai in ɗan minusing group, in cire group daga ciki, in kuma cire ƴan uwa daga ciki, sai in ga mutum 1,000 da ƴan kai mun yi chat da su a wannan watan. Wannan 1,000 da ƴan kai ɗin sai in bi in ciccire wa'inda ba mu yi magana da su sosai ba, da wa'inda kuma ba su min reply ɗin maganar da na yi musu ba, sai in ciccire su, sai in ga na tashi da mutum 800, 900 haka. To a cikinsu su ma ana ragewa har iya wa'inda na karantawa to na wannan. So gaskiya wanda na fi jin daɗin musu karatun hannu, gaskiya ba kamar 'yan Libya. Wallahi ba kamar mazauna Libya. Ko ma ɗan wane na ƙasa ne dai, in dai a ƙasar waje kake, na fi jin daɗin karanta musu hannu. Saboda su ba sa wani tsaye-tsaye, wani ɓata lokaci, ko kuma wani sai lokaci kaza, sai lokaci kaza. Gaskiya su da gaske suke yin abunsu. Shi yasa na ga lambar Libya mutum ya mun magana karanta mai tafin hannu, bana wani shakka. Kawai ina gaya mai gashi gashi kaza ake yi, za su ke amincewa. Sai kuma 'yan Saudiyya su ma suna da wannan. Eh, na fi karantawa 'yan Najeriya saboda gaskiya kafin ka ga ɗan wani ƙasa ne mai ɗan Najeriya ne mai da, amma gaskiya ƙasashen dai da na san cewa guarantee na ka karanta mutane hannu daga wannan ƙasar: Najeriya, Kamaru, Chadi, Niger, Libya, Algeria, Togo, Benin, Ghana, Faransa, Ingila, Ingila, okay, wannan ita na Ingilan bidiyo wannan muka yi da ita a TikTok. Mun yi bidiyo chat, me ake ce, bidiyo chat dai muka yi da ita dai kawai. Shi ne na karanta mata tafin hannunta. So a dai sa Ingilan tunda na taɓa yi a Ingila. Sai Faransa, sai Canada, yawwa, Canada. Akwai wasu ƙasashen sun ɗan kwanta min wanda directly na karanta wa 'yan wannan yankunan hannu. Imma masu jin Hausa, imma wanda ba sa jin Hausan sai Turanci. Na karanta musu. Su kuma wanda suka fi kallon videos ɗina haka a TikTok ko kuma a YouTube, gaskiya bayan Najeriya to sai Libyan. Shi yasa ina alfahari da 'yan Libya sosai. Kowa ma yana alfahari da shi. So sai 'yan Algeria, India, ka san India su suka kawo karatun. Ni na ɗauki karatun tafin hannu a wajena shine karatu ne wanda binciken ɗan adam ne ya kawo shi, ba ta fagen shirka ba, ba kuma ta fagen kaucewa Allah ba. Saboda duk abin da za a gaya ma a tafin hannunka haka yake a rayuwanka.
Da a ce duban da ake yi wani abu ne na daban, na wani bincike na wanda kai karan kanka ka san ya saɓa, to shi ne zai zama wannan. Kuma yadda Allah ya halicci ɗan adam da taurari guda tara a tattare da shi, haka suke a tafin hannu. Misali, ka ga ai wannan hannuna ne ba, akwai taurari guda tara a hannun nan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Waɗannan su ne abubuwan taurarin da suke tafin hannu. Nan muna kiranta Jupiter, nan Saturn, wannan Sun, wannan kuma Mercury. Wannan Mars upper, nan lower Mars, nan Ketu, nan kuma muna kiranta da Venus. Kaga sunayen su kenan. Kuma kowacce akwai abin da take magana a kai. Generally akwai zanuka ko? Kaga zanuka, in ka lura da kyau, ni hannuna yana da main zanuka, muna kiran su wa'innan thick one ɗin, muna kiran su da secondary line. Shine heart line, brain line, life line da kuma fate line. Akwai kuma soul line. So akwai kuma wanda su they are not secondary line, su kamar they are primary line, suna ɓacewa. Su ne za ka gansu ƴan ƙanana ƙanana haka, kamar irin family issues, kamar irin su traveling line haka, su da suna canzawa. Akwai kuma wannan marriage line ma yana daga cikin secondary line, shi karan kansa za ka ga ko jinjiri yana da shi. So wannan shine. Kuma tabbas zanen hannu yana canzawa, yana canzawa na wani lokaci. Idan abu yana dab da faruwa a rayuwanka yana iya bayyana. Bayan kuma ka yi ƙarin shekara, misali ace shekarunka 20, lokacin da ka shiga 21, to zanen hannu sukan canza. In kana lura da hannunka da kyau za ka gani. Da yawan mutane na karanta musu hannu suna lura da hannu, sai ka ga bayan wasu watanni haka mutum ya mun magana, ko bayan wasu shekaru mutum ya mun magana, sai ka ji. Gaskiya wanda nake karantawa tafin hannu a mutane, kashi 100 da zan faɗa maka, kashi 90 duk ya faru a rayuwanka. Kashi 10 sai ka jira faruwansu, amma kashi 90 duk za ka ji ɗabi'unka ne, saboda abubuwan da ake gani a tafin hannun mutum, ka ga harkokin abin da yake da alaƙa da hanyar neman ka, hanyar samun ka, haka hanyar ɗaukakan ka, matsalolika na zamantakewan ka, basiranka, ƙwaƙwalwanka, hikimanka, halinka na ɗabi'anka, yanayin rayuwanka, irin fama na ciwuka misali, haka zalika yanayin fahimtar abu da yake a tattare da kai. So waƴannan shi ne dai abubuwan da ake iya fahimta a tafin hannu. Irin matan da aka aura gaskiya ba a gani a tafin hannu. Gaskiya shi wannan ilimin burji ne ai. In burjinka kaza, za a iya cewa ka nemi mace kaza. Eh, bayani shi tawadan Allah, ka gane, ita tawadan Allah tana magana gaskiya akan specific time. Misali idan ta fito ma a hannu, ka gane, misali ace tawadan Allah a nan wajen. Ai kaga tana magana akan mutumin da zai kasance zai samu taimakawa ko kyautatawa daga ƴan uwa da abokan arziki, duk wanda suke son shi za su kasance zai wuya ya nemi abu a hannunsu ya rasa. To kaga idan ta fito maka a gurin, tana magana na wani lokaci. Duk inda tawadar Allah ta fita a hannunka tana magana na ɗan wani lokaci ne. Amma tawadar Allah a jiki gaskiya ta bata magana ɗan wani lokaci, za ka iya kasancewa zahiri haka ne a rayuwanka. Ka fahimta? Misali a ce tawadar Allah ta fito maka a nan, za ka kasance wanda in mace ce za ta kasance wacce za ta auri miji masha Allah. In namiji ne ya kasance zai auri mace masha Allah. Kaga an ce dai masha Allah na nufin kyakkyawa ko yawwa. Anyway. So wannan shine karatun fuska, yana magana kan ɗabi'u ne. Ɗabi'a, yanayin halinka, irin matsalukan da kakan iya fuskanta da shi ma wasu abubuwa da yawa, amma shi karatun fuska na da wahala. Kaga misali kamar ni fuska na ai square shape ne, ko in ce square in shape ne fuska na. So kuma fuskan square in shape yawancin mutane akan gan su a ilimin taurari hisabi suna fitowa a turabi ne. Amma akwai ma'i da su ma square in shape ne, kamar irin su aƙarabu. Idan ka yi zurfi a ilimin, ka gane, ko kuma idan ka iya fahimtar ilimin, in ka kalli mutum ma kawai baka buƙatar sai ka kalli tafin hannun shi akan wasu abubuwan amma. So in kuma ka san tawadar Allah da ke jikin shi, shi ma baka buƙatar wannan ɗin shi, ganin tafin hannun shi. Kuma in ka san ilimin sosai, daga yanayin da mutum yake magana ma ka iya fahimtar waye shi. Direct kawai daga yanayin da yake magana za ka iya gane wannan hawa'i ne ko nari ko turabi ko ma'i ko wani iya ne. Eh to, gaskiya mutanenmu ba sa yaba abun da ka zo da shi sabo. Ba na manta akwai lokacin da ina live, sai wata bayarabiya ta shigo live ɗina da daɗewa, ya kai shekara yanzu. Sai take ce ina karatu akan iya heartline ne lokacin, sai na faɗi abubuwan da mai heartline irin nawa, kaga irin nawa nan yake da shi, sai ta mun ƙari. Ta shigo live ɗin, sai ta a comment ma ta rubuta ƙarin, sai ta turo da request, sai na ɗauko ta.
Ko ni na tura mata ma, kamar ni na tura, mun dai yi magana da ita, sai take ce min su a makaranta na koya musu wannan ilimin. Na ce a wane gari? Ta gaya min garin Yarbawa ne dai haka. Na ce okay, wato kuma da waye su ku ana koya muku? Ta ce gaskiya ana yawan koya musu. Ta ce to Islamiyya ne ko boko? Ta ce Islamiyya. Na ce to kaga su a Islamiyya ma ana koya musu. Mu kuma ana faɗa da kai, ana cewa ilimin gaibu ne, ilimin ƙarya ne, ai ilimin taurari ne, kaza kaza kaza. Tabbas ilimin taurari ne, amma ilimin taurari ba haramun ba ne, kuma ƙarya ba ne, ba kuma gaibu ba ne. Eh to, na fuskanci wannan matsalan, na fuskanta. Eh, abin da na kuma jin na ji, eh tabbas akwai wanda sun min kyaututtuka sanadiyyar karatun tafin hannu. Akwai wanda bana mantawa, har gida ma ya kawo min kyautar wata jallabiya. Na ji daɗin wannan jallabiyar. So akwai wanda har alƙawarin ofis ma sun min. So ka sani anyway, ta sanadiyyar karatun hannu na mallaki abubuwa gaskiya da ɗan dama wanda kuma masha Allah. Eh, na ɗan fuskanci ƙalubale kuma wanda yake da alaƙa da mata, saboda ni na san burji na, mafi burji na tabbas zaka fuskanci in kana abu makamancin abin da duniya ta san ka, zaka fuskanci matsala. Da ma musamman mata gaskiya, ta fagen mata ne. Shi yasa nake son ma na yi aure. To Allah ya sa dai mu dace. Wannan shine dai abubuwan da dai na sani. Eh tabbas ni karan kaina akwai rayuwa inda ba nan aka haife ni ba. An haife ni a Kano, na yi rayuwa a Jos na tsawon shekaru. Kuma a Kwatano na rayuwa, na yi rayuwa a Lagos. Na yi rayuwa kuma a Zaria. Bashir Zaria daban fa, ni daban yauwa, kar wani ya kalla ya ɗauka ni da Bashir Zaria, Bashir Zaria daban. Eh to, abubuwan da ake gani a tafin hannu wanda suke da alaƙa da sammu ko jifa ko asiri, akan iya fahimta, amma kuma shi wannan ana amfani da lissafi ne, timing ne da kuma event. Akwai abu da muke kira event a tafin hannu, shine ta fagen da ake iya gane matsalolin da suke da alaƙa da wa'innan abubuwan, ko da ma hatsari mutum zai yi ko ya yi ma ana iya fahimta. Eh, na kalli fim ɗin India. Me suka sa mai suna? Na kalli na India, wani India Hausa ba, sun lissafin ƙaddara. Eh, ka san da yake fim ne za su ɗan yi abun da ka san da yake karatun tafin hannu yanzu yana ɗaya daga cikin karatukan da suna ƙara samun development a duniya. Sun yi wannan fim ɗin, abubuwan da suka nuna fim ɗin haka tabbas yana faruwa a zahiri, amma kuma sai wanda ya kalli fim ɗin ya san meye suke magana a kai, ba kowa ba ne zai fahimta, wani zai kalli fim a matsayin fim kawai. Kuma shi lissafin ƙaddaran da yayi, shi ai ƙaddara yake lissafawa, mu kuma kaga rayuwa muke lissafawa. Akwai wacce ta taɓa turo min tafin hannu ta in karanta mata gobanta, kuma dangi na dangin mu ce. Na ce gobe ki Allah ne masani, zai karanta miki abin da yake rayuwarki kawai. Na karanta mata ta ce la kuma wallahi haka ne, ikon Allah. Eh, abin da ya sa ni dariya gaskiya a lokaci idan in na tuna abun yana ƙara sa ni dariya. Akwai wanda lokaci zan karanta mishi tafin hannunsa. Sai ya ɗauki tafin hannun sai ya haɗa da ƙafan shi. Sai ya ɗauki tafin ƙafansa sai ya turo min, sai ya ce ya Allah ga tafin hannuna nan ka karanta min, kuma ga tafin ƙafa na ka haɗa ka karanta min. Na yi dariya, na yi dariya, na ce ai ni bana karanta tafin ƙafa sai dai hannu. Sai ya ce mishi ai ana biyan kuɗi na consultation payment. Ya ce to nawa ake biya? Na gaya mai, ce ina da 500, a 500 ɗin zan cire 200 in siya ma kati. 300 zan fita in ci garau garau nan ma na yi dariya, na yi dariya. So wannan shine. Akwai kuma wani shi kuma da ya tashi ya yi min bidiyo a fuskar shi haka. Sai ya turo min wai ga fuska na ka karanta ta. Akwai irin funny funny people gaskiya da suke nake haɗuwa da su, ina dariya sosai na ga abin da suka ce min. Eh gaskiya wannan akwai wanda ya taɓa ɓata min rai akan haka. Shi ma ya zo live, ba live ba, eh live ya zazzage ni. Wai ƙarya nake kaza kaza, yana ta cutar mutane waye waye. Na ce to shi ya shigo mana turo da hannun shi in karanta mashi in cuta ne. Sai ya shigo sai yake ce min wasa ne dama, ya yi haka ne don in ɗauko shi da ya tura da request ban ɗauko shi. Na ce ai ni ba a min haka. Ko ka tura ko baka tura ba zan ɗauko ka.
Eh, sai kuma wanda ya ci biyo ni directly muna chat da shi, ya ce zan karanta, ya ce mai ga process ɗin da ake bi, ce lalla can duk ƙarya kuke mutane. Wannan shi. Eh to gaskiya na gode, ina godiya kuma da duk wanda suka kalli wannan videos ɗin, kuma ina mai farin ciki ga dukkan ku. Kuma insha ma Allahu zan ci gaba da karatu. Hutu na tafi gaskiya na ɗan wani lokaci. Hutu na je na ɗan wani lokaci, shi ka san komai ana sa ɗan samu hutu. Sai kuma yanayin aikin ofis da ya ɗan min yawa a yanzu. Sai zama ga ina hutu kuma ina fama da aikin ofis. Amma insha ma Allahu zan ci gaba da karatu. Kusan karatun tafin hannu mun kusa gama, mun ma gama littafin da nake, tunda ina yin Chinese astrology. To zan ɗan ajiye shi a gefe ɗan wani lokaci, zan fara karatun ina ga burji. Zodiac sign kenan. In na yi shi sai mu koma kuma karatun tawadan Allah. Bayan mun gama sai mu ɗan taɓa karatun fuska, in ba a ganewa sai in dawo karatun tafin hannu. To gaskiya na gode, na gode sosai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.